Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora. Kashi na 125. Aya. A hankali tun da aka kai ta gidan kusan kullum sai ta yi baki. Dole ta sa Dr. Adil yake ficewa ya bar masa gidan don san bai da sakewa idan da mutane. Shi ba zai iya zama ba tunda ba ganin ta zai dinga yi tana zuwa gurinsa ba. Suna shiga sakan da aure ya ga baki sun ɗan yi musu sauƙi, kuma cikin satin zai resume aiki. Haka nan ya je na buƙatar ƙarin lokaci da iyalinsa ya huta sosai. Duka tsayin shekarun can da suka wuce karatu da aiki kawai yake, bai san wani abu hutu ba. Yanzu da ya san daɗin iyali da ɗan hutun nan, ji ya ma kamar ya bar aikin ya ci gaba da business. Dan Allah yana gani ba zai kashe kansa ya raya wasu ba. Sai dai idan aka neme shi ta ɓangaren da ake buƙatar taimakonsa ba zai ki ba. Amma aikin sai ya ji duk zuciyarsa na masa wani wasu wasan kawai ya ajiye ko da na ɗan wani lokaci ne, shine zai samu lokacin iyalinsa sosai irin yadda yake buƙata. Ba tare da ya yi shawara da kowa ba, bai kuma sanar da kowa ba, ya siya masu tiket na barin ƙasar. Gara su tafi, idan sun sha iska sai su dawo. Sai da ana gobe za su tafi sannan ita ma kanta ya sanar mata. Bai bar ta sun je ko ina ba da sunan sallama, ya ce sa yi a waya ta sanar da su Ummi, haka ya wadatar. Yau ne jirgin su zai tashi da ke jirgin dare za su bi. Sun gama fakin kayan su, abin da Aya ta san zai lalace kafin su dawo ta nemi shawararsa a bayar. Ya ce babu damuwa, a fitar da shi. Suna tare a downstairs tana kwance jikinsa suna kallo cike da su, suna ɗan fira kafin dare lokacin tashin su. Wuraren ƙarfe 12 kiran Daddy ya shigo wayarta. Da murna ta ɗauka cike da sangarta. Shi kuma yana sauraron duk abin da take cewa da amsoshin da take bawa Daddy. Maganar sakin da ta yi da rantsuwar da take ya mugun taɓa masa zuciya. Daga muryarta da ta kare ya tabbatar tana dab da yin kuka. Bayan ta ya dinga shafawa yana gyara mata kwanciya a jikinsa. A hankali ya sa bakinsa daidai kunnenta. Iska ya dinga hura mata a kunne yana flicking fatar kunnen tare da tura harshensa ciki yana lasa. Mahaukacin I love kiss da yake mata ne ya sa ta daurewa har suka kusan gama magana da Daddy. Maganar ƙarshe da yanda Dr. Adil ya gigita mata tunani su suka taru suka sa ta fashewa da kuka. Abin da ya yi mata ciwo sosai sosai. Daddy na katse wayarsa, Dr. Adil ya saurin jiyo da fuskarta. Yana kallon yadda hawaye suke mata zarya a fuska. Idanunsa a barkice a kanta ya shiga lashe hawayen da suke sauka daga idanunta. Kafin ya grabbing bottom lip ɗinta yana fesar da numfashi mai zafi. Ba zai iya ɓata bakinsa ya rarrashi ba. Ga shiga ta babu amfanin ɓata lokaci ya tsaya lalubo kalmomin da zai amfani da su wurin bata baki. Jumpsuit ɗin jikinta da ke nan kamar na jarirai ya sa hannu ya wani irin birkito buttons ɗin duka suka buɗe. Da sauri ya sama da rigar ya cire ya zubar da ita a gurin. Kamar a yunwace yawa bobs ɗinta wani mahaukacin riƙon da sai da ya sa ta sakin siririyar ƙara. Cikin ɗan lokaci suka barkice a gurin, bai bar ta ba sai da ya tabbatar tas ya sa ta mantawa da komai da ya faru before. Wani Amadu da wani tunanin rayuwarta ta baya sanda ya shafe su daga cikin kwakwalwarta kamar ba a yi ba. Daddy Bukar. Suna fitowa gidan Baba Wada yana girgiza kansa da zancen zucin abin da kunnuwansa suka ji. Wani irin tsanar halayen Inna Lare suka sake cika masa zuciya. Ko da ya kai yanzu bai sake aure ba, bai kuma neme ta ba, ya jinkirta ya ga idan zamanta a gidansu zai sa ta yi hankali. Sai ya dawo da ita, saboda dai wai an yi haihuwa ba ɗaya ba, ba biyu ba ko uku ba. Bayan 'ya'ya har da jikoki Allah ya ba su. Sannan tun auren sakun lalle shi da ita, but abin da ya faru not too long ago ya sa ji ta gama fice masa a rai. Shi da ita sai dai a lahira idan ana yi. Su zauna ƙarƙashin inuwa guda. Ina amfani ka auri mace irin wannan da ke son tozarta ka, take jifar naka da mummunan nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da auri mace saboda abubuwa guda huɗu: addini, nasaba, kyau da dukiya. Amma a ƙarshe sai ya ce ka zaɓi ma'abociyar addini saboda za ta sa gidanka ya albarka. Sannan a wani hadisin ya ambaci mar'atar saliha ita ce jin daɗin duniya a gurin namiji. Tunani yake yana siffanta Inna Lare da duka siffofin, amma ko kusa sai ga ita ta yamma, su kuma sun yi gabas. Komai nata yi daban da na mai cikakken hankali da ilimi. Kaddara dai ta zaɓa masa ita matsayin mata. Iyaye kuma suka haɗa su, kuma yi haƙuri ya zauna da ita da daɗi babu daɗi har tsayin shekara 30 plus. Har suka fito bakin layi tunani Baba Wada yake. Abin duniya duk ya taru ya masa yawa.
Sai da aka buɗe wa Daddy mota zai shiga, sannan yana kallon yayan nasa da he was lost in thought, yana faɗin, "Yaya, sai mun yi waya insha Allah." Baba Wada yana dawowa hayyacinsa ya ce, "To Bukar, Allah ya tsare ya sauke ku lafiya." Daddy ya amsa yana gyaɗa kansa. A hankali Baba Wada yana yin ƙasa da muryarsa cike da damuwa ce, "Bukar, ka yi haƙuri don Allah da wannan abu da ya faru. Wallahi ban da masaniya kwata-kwata. Da na san haka za ta faru, wallahi wallahi da sai na haramta wa Larai zuwa gidan nan. Amma ko yanzu idan na sake ganin kafarta a cikin gidan nan, Allah kaɗai ya san me zan mata. Ba za ta dinga zuwa tana ƙoƙarin tada mana fitina ba kuma mu kasa ɗaukar mataki a kanta." Daddy yana ɗan girgiza masa kai fuskarsa da murmushi ya ce, "A'a yaya, ba sai an yi haka ba. Ka bar ta da halinta kawai. Kuma ni wannan maganar ai ya wuce a gurina. Da a ce da gaske abin da ta faɗa haka yake shine zai dame ni. Amma dan Allah ka bar ta. Ko da babu aure tsakaninku, ta ci darajar 'ya'ya dan Allah. Su ma mata da suke hayaniya kai musu magana, kada wani ya sake tada zancen, a bar shi ya wuce. Tunda a gida abin ya tsaya, ya kamata mu gode wa Allah da babu wani bare da ya ji, bare a zo ana gutsira zancen a gari kuma." Baba da ya yi magana, Daddy ya ce, "Don Allah yaya, ka manta zancen, komai ya wuce kamar ba a yi ba." Baba Wada yana gyaɗa kansa ya ce, "Shikenan, insha Allahu ya wuce tunda ka sa baki, amma al'amarin ya ɗaure man kai. Ta zo har gida tana neman haɗa mana rikici, wace irin mace ce wannan? Irin wannan zaka kalla ka nuna matsayin matarka ko a ce uwar 'ya'yanka? Wallahi yau da ana goge abin da ya faru ko a dawo da shi baya, da babu abin da zai hana ba zan goge babin rayuwata da Larai ba. Wace irin mata ce haka da bata san ta girma ba?" Daddy ya ce, "Babu damuwa yaya, insha Allah idan na koma za mu yi magana." Baba Wada ya ce, "To babu laifi." Yana tsaye sai da Daddy ya shiga mota, security ɗinsa ya rufe motar, sannan ya shiga mota suka ja suka bar garin. Baba Wada da ke tsaye bai iya barin gurin ba sai da ya bar hango motocin Daddy, sannan ya juya cikin wani ɓacin rai da niyyar komawa gidan ya tsigale Inna Larai tas yau. Amadu tafiya kawai yake yana kuka kamar zararren mahaukaci, irin sabon kamun ciwon haukan nan da ba sa duka. Mutane sai kallonsa suke suna mamakin yadda ya dawo kamar wanda ya cutar shekara. Dab da ƙofar shiga babban gate suka kusan cin karo da Baba Wada. Ko kula da baban shi ne ma ya taho bai ba, bare ya tsaya masa ya fara wucewa. Sai shi baban ne ya tsaya yana masa wani kallo cike da mamaki. Tabbas idan ba wanda bai cikin hayyacinsa ba, sai dai ko wanda ya yi shirye-shiryen shaye-shayen ƙwayoyi kamar yadda yake ji a labarai. Har Ahmadu ya wuce, Baba Wada da jikinsa ya bashi ba lafiya ba, ya buɗe baki ya kira sunansa, "Ahmadu." Can Ahmadu ya tsaya tare da jiyowa, har lokacin bai damu ya share fuskarsa da ta kace-kace da hawayen bakin ciki ba. Baba Wada yana masa wani kallo ya ce, "Ina ka fita ka je a wannan halin da kake ciki? Ka san ba isasshen ƙarfi ne da kai ba. Kama ka kama ka fito. Daga ina kake?" Fashewa da kuka ya sake yi kamar ƙaramin yaro. Ya durƙusa ƙasa yana rera kuka kamar mace yana faɗin, "Baba, mene wa inna da za ta cutar da rayuwata? Mene mata da za ta yi min haka? Anya ita ce ta haife ni? Baba, dan Allah idan ka san wace ce mahaifiyar ta haife ni ba ita ba, ka faɗa min na neme ta. Zuciyata tana wasu wasi akan inna ce ta haife ni." Rasa mai Baba Wada zai ce masa jikinsa a sanyaye. Ya zo ya kama hannunsa ya miƙar da shi ya ce, "Tashi mu je ciki. Ka sanar min abin da yake faruwa." Babu musu ya tashi tsaye, Baba Wada na riƙe da shi suka shiga cikin gidansu. Tafiya kawai yake yana ban mahaifinsa, amma ji yake kamar ba akan kafafunsa yake takawa ba. Zuciyarsa banda bugawa da wani irin zafi babu abin da take yi, kamar za ta faso a kirjinsa ta fito. Ga kansa da ke sake tsananta na sarawa kamar zai bare gida biyu don tsananin ciwon da yake masa. Numfashinsa har wani sarƙewa yake yana sauya yanayin fita. Da ƙyar yake fisgo shi kamar mai attack na asma. Ya dinga kokawa da numfashinsa da ke barazanar barin gangar jikinsa. Suna shiga ɗakinsa da ke bakin hanya, Baba Wada ya zaunar da shi yana kallon sa ya ce, "Ahmadu, me yake faruwa? Me yasa kai min tambaya akan ko ba Larai ta haife ka ba?" Cikin dauriya Ahmad yana ta ƙoƙarin daidaita numfashinsa ya ce, "Baba, shin a wannan duniyar akwai mahaifiyar da za ta yi wa ɗan da ta haifa asiri? Mahaifiyar da ta haife ka ta sa a maka asiri saboda biyan buƙatar ta?" Rasa abin faɗa Baba Wadaye sai kallon Ahmadu da yake kamar bai fahimce shi ba ya ce, "Asiri? Sihiri? Kulumboto?"
Ahmadu ya dinga gyaɗa kansa, hawaye suna sakowa idansa. Baba Wada ya ce, waye ya faɗa maka wannan maganar, Ahmadu? A ina ka ji wannan zancen? Ahmadu ya ce, ita da kanta take faɗa baba. Ita na ji tana faɗa, shi yasa abin ya bani tsoro. Da wani ya faɗa min yau inna ta yi min asiri, ba zan taɓa yarda ba. Amma da kunni na ji tana faɗar haka. Mene mata baba? Me na aikata wanda yawa inna zafi har yasa ta aikata shirka a kaina? Kasa magana Baba Wadaye, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Babu abin da yake maimaitawa. Zuciyarsa na cika da wani irin tausayin Ahmadu lokaci ɗaya. Ahmadu kam kuka yake, numfashinsa na sama-sama, yana fita da ƙyar. A hankali ya lumshe idanunsa yana riƙe ƙirjinsa da ke ciwo. Hankalin Baba Wada a tashe kamar wanda aka yi filayin ɗinsa. Ya ce, me Lare take nema a duniya haka? Sai kuma ya shiga sake maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsayin lokaci suna zaune shiru, babu mai cewa komai. Sai can Baba Wada ya yi ƙarfin hali yana dawowa natsuwarsa. Ya shiga yi masa nasiha tun daga kan abin da ya faru shekarun baya har kawo yau da abubuwan da suka biyo baya bai bari ba. Amadu bai san me aka yi ba sai yanzu da ya ji a bakin Baba Wada. Ya dinga tunanin wannan wani irin abu ne, me ina Lare take so, me yasa ta aikata haka? Tambayi sosai ya yi wa kansa, sai dai babu amsa. Wannan al'amari da ya faru yau kaɗai ya isa ya mayar da hankalinsa jikinsa, ya raba kansa da wasu abubuwan. Sai dai haka kawai yake ji a ransa, ko ma me inna ta aikata har kwanan gobe dole mahaifiyarsa ce. Kuma ba zai taɓa canza haka ba. Hakanan mutane ba za su fasa kiranta uwarsa ba ko shi a kira shi matsayin ɗanta. To amma zai ɗauki nasa matakin tsakaninsa da ita. Ta yi abin da za ta yi, shi ma zai yi nasa wanda bai wuce ka'ida ba. Nasihar Baba Wada ya taimaka masa sosai duk da ya yi kuka, kuma baban bai hana shi ba. Hakan kuma ya taimaka masa da har hawaye suka sauka daga idonsa, da al'amarin sai ya fi haka muni. Sosai kukan da ya rage masa nauyin da zuciyarsa ta yi. Baba Wada ya tashi cike da tausayinsa ya fita yana cewa, ka samu ka kwanta ka huta, bari na je gurin iya na dawo. Ahmadu ya ɗan gyaɗa kansa ya ce, to baba. Baba Wada ya juya ya fita, yana shigowa gidan iya ya same su suna fira ita da ta sallah akan abin da ya faru. Ya sallama, iya ta ce, Wada ka dawo? Jikinsa a sanyaye ya ce, na dawo iya. Wata magana ta kawo ni yanzu ma. Iya ta ce, to bismillah. Baba Wada ya zauna fuskarsa babu walwala. Kana kallon sa zaka gano damuwar da ke shimfiɗe kan fuskarsa. A hankali ya shiga yi wasu iya bayanin duk abin da Ahmadu ya sanar masa. Daga iya har ta sallah salati suka ɗauka suna tafa hannuwa. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Ke duniya ina zaki da mu? Ɗanka na cikinka za ka kai aiwa asiri? Wannan lalacewa har ina. Amma Larai ta yi asara wallahi. Ta sallah ta ce, o'o kai jama'a, daga wannan sai wannan. Wani abu ne haka yake faruwa ni Fatsima? Lalacewar har ta kai a ce ka kai naka gurin malami ya masa asiri? Wannan ai bata ne da shirka. Iya ta ce, babba kuwa mai girma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inda ranka ka sha kallo. Jimami sosai daga iya har ta sallah suke suna sake maimaita zancen. Kana kallon su zaka ga shauƙin a tare da su. Baba da na sauke ajiyar zuciya ya ce, iya duk a ture ta wannan domin kuwa ya riga ya faru. Ni yanzu hukuncin da za a yanke wa Larai ne damuwata. Iya ta ce, ai batun hukunci duk abin da ka ce haka za a yi. Amma dai idan a san raina ne, kada Larai ta kuskura ta ƙara tako kafar ta gidan nan. Mun yafi alaƙa da ita haka. Su kuma yara duk da ita ta haife su, amma babu wanda zai ƙara zuwa inda take, saboda kada mu je ta kuma kaiwa wani cikin su ko ta koya masu biye-biyen haka kawai mu ga wani abu na faruwa. Baba Wada yana gyaɗa kansa ya ce, shikenan iya, za a yi duk yadda kika ce insha Allah. Allah kuma ya ƙara tsare mu ya mana katangar ƙarfe da maƙiya. Iya da ta sallah har da haɗa baki suke gurin faɗar amin amin. Jiki a sanye Baba Wada ya masa sallama ya miƙe ya fita. Aya. Da wasa bata ƙara tuna zancen ba, a nan falo tana kan jikinsa tun bayan da suka yi sallar zuhur, suka yi lunch bacci ya ɗauke ta. Ya gyara mata kwanciya a hankali yana kallon innocent face ɗinta da ke sheƙi. Kiss ya mata a forehead underneath the breast, yana rai idan suka bar Najeriya sai sun kwashi month ba sa nan. Zai nesa da ita saboda ta samu hutu, zai nesanta ta da kowa da duk wasu matsaloli da suke sa ta kuka. Yayi zaton idan aka yi auren su zai iya hana hawaye zuba daga idanunta. Sai yanzu da wannan abu ya faru wanda ya mugun ɗaga masa hankali.
A hankali yana sauke ajiyar zuciya, ya sauke idanunsa akan katon wall clock ɗin da ke falon nasu. Har yanzu da saura kafin a kira sallah la'asar. Ɗan rashin idanunsa ya kaɗan, yana tunanin gara ya bar ta ta yi bacci yanzu kafin zuwa dare su bi flight su ɓace. Yana ɗan tunanin nan da jiran sanda za a kira sallah, bai san yaushe bacci ya ɗauke sa ba. Kawai ya farka a tunaninsa bai jima yana bacci ba, kuma lokacin ne daidai lokacin sallar la'asar. Yana ɗaura idanunsa akan agogo, suka nuna masa ƙarfe 7 da minti 15. Shafa fuskar sai da sauri ya sake buɗe ido, a tunaninsa bai gani daidai ba. Amma abin da ya fara gani shi ɗin dai idanunsa suka sake hango masa. Cikin wani irin rashin jin daɗin yadda bacci ya sace shi lokacin da yake tsaka da jiran lokacin sallah. A ɗan hanzarce yana shafa fuskarta ya shiga kiranta. "Pius, wake up." Motsawa ta yi tare da buɗe idanunta da suka sauya launi. Bacci ya cika su. Yana ɗaga ta daga jikinsa ya ce, "Let's go and pray. An yi magarib, gashi ba mu yi asar ba." Sauran sauka ta tana cewa, "Me yasa baka tashe ni ba sai yanzu?" Ya ce, "Ban san an yi sallah ba. Bacci ya ɗauke ni, ina jiran lokaci ya ƙara sai. Yanzu nan ma na farka na ga lokaci ya tafi." Rigar da ta yi sauri ta tsuguna ta ɗauka ta mayar, sai dai bata tsaya ɓalle maɓallan ba suka yi sama. A gurguje suka shiga wanka suka fito, tana tsaye tana goge ruwan da ke kanta. Ya shiga ya ɗauko mata a baya da abin sallah ya shimfiɗa masu. Shi ya ja su suka rama sallolin da ake bin su. Suna idarwa ta tashi ta shige closet. A bayar da ta yi sallah ta cire ta ajiye, sannan ta duba wani dogon shimi na mata da tsayinsa ya sauko har kusa da gwiwarta. Shi kaɗai ta sa, sai fan ta fito ta wuce za ta fita. Dr. Adala ke zaune yana tasbihi ya ɗago bita da kallo. A hankali ganin ta nufi ƙafa za ta fita ne ya ce, "Where are you going?" Tsayawa ta tare da juyowa ta ce, "Zan sauka ne, ina jin yunwa. Na kamar baka gama abin da kake ba, kada na katse ka." Tashi ya hannunsa da counter yana pressing yana istighfar. Jallabiyar jikinsa ya cire ya ajiye saman sofa, sannan ya nufo ta ya ce, "Okay, mu je, ni ma ina jin yunwar." Ta gyaɗa masa kai suka fice tare, yana mata maganar lokacin tafiyarsu har suka sako downstairs. A dining yana zaunawa ta janyo warmers da ta musu girki tun kafin Daddy ya kira ta. Ragowar white rice ne da liver sauce da ya kyau, sai juice da ta yi na zallar watermelon. Tana kallon sa ta ce, "Ne mana warming wannan ko sabo zan yi?" Ya ce, "Warming ɗin, ai ba mu da lokacin tsayuwa har ki sabo." Ta ce, "Okay." Ta tattara ta yi kicin, ya taso ya biyo ta. Sannan ta gama suka fito suka koma dining table, ta zuba masu tare. Suna gama ci ta kwashe kayan yana taya ta suka kai kicin. Ta tsaya ta wanke-wanke, nan ma yana taya ta. Har suka gama ta mayar da komai mahallinsa. Gaban gas ta tafi za ta kunna gas. Ya zo bayan ta ya tsaya yana tambayar ta, "Me zaki yi?" A hankali ta ce, "Zan mana wani abu ne tunda ba da wuri za mu tafi ba. Kuma na san you are not full tunda abincin da muka ci bai da yawa." Murda gas ɗin da ta kunna yana cewa, "Don't stress yourself. Bar shi, zan yi order eatery ko na fita da kaina na siyo." A hankali ta gyaɗa kanta, ya kamo hannunta suka fito suka koma falo. Ya musu fawaran sinima suna kallo. Tana kwance jikinsa kamar mage. Sai shafa mata jiki yake a hankali yana tura hannunsa cikin rigarta, playing with her bobs. While idanunsa akan kallon da ya kunna kamar babu abin da yake. Lullumshe ido ta fara yi saboda jikinta da har sannan bai gama warewa ba. Abubuwan da yake mata kuma su ma suna sawa kasala na sake bin jikinta. Har aka kiran isha'i sannan ya tashi ya ce zai je masjid ya dawo. Ta amsa masa da to, tana kallon sa bata bi shi ba har ya je sama yi wanka tare da alwala, sannan ya sauko ya fita. Ita kuma ta nata wankan da sallar ta a nan falo. Da ya fita bai dawo ba, da kanshi ya je eatery ya siyo masa abinci. Yana dawowa a hanya ya kira Asad ya ce, "Sai yaushe zaka zo ne?" Ta masu saurare, a nan za mu dakata.